Muka shiga cikin recession da aka fito, sai ci gaba mai kama kaso 1, kaso da kyar ya kai kaso 2 daga cikin 100. Ana nan, ana nan, ana nan, haka ana tafiya, haka aka zo aka sake durƙushawa a wannan corona ɗin, aka koma zero ɗin. To yanzu an ɗan tattaso, yanzu a target ɗin wannan kasafin kuɗi ta ake ana so a kai kaso 4.5, 4.5. Yanzu muna wajen 2 point something. To in ka kwatanta shi da rates kuɗin 3.6 trillion da za mu biya kuɗin bashi, abin yana da yawa ka kwatanta shi da cigaban tattalin arziki. So kar a kai lokacin da za mu dinga ɗiban rabin kuɗinmu muna kaiwa ƙasashen waje. Za mu yi kyashin wannan, domin kuɗin da zaka sa ne a siyo magani a asibiti, kuɗin da zaka sa a yi hanya, kuɗin da zaka sa a abubuwa ne, dole zaka sa shi, zaka biya bashin nan. Kuma bashin nan yanzu yawanci mun karɓo shi yawanci a China. China nan kuma ƙasa ce shu'uma, wanda mun ji akwai ƙasashen Afirka da su karɓi wasu kadarori akan ba a biya su bashin su ba. So ba irin sauran Turawa ne masu yakana, su jari hujjar nasu ya fi kowa, sun fi kowa rashin kunya. Yanzu idan ba a biya su ba, in misali in ka gina railway line din baka biya su kuɗin su ba, za su iya zuwa su karɓi railway din, su ce su za su yi running, su karɓi kuɗi har su karɓi kuɗin su. Amma Allah kaɗai ya san Nijar da suka gina musu refinery, a cewa suka ba za su a biya su kuɗi da mai za a biya su. Su za su yi running abun har sai an biya su kuɗin su sannan zai zama nasu, kamar mulkin mallaka ne. So shi illar irin wannan bashin kenan, za su baka su sa maka shi a ce shekara 40 za ka dinga ganin kamar shekara 40 din ba yau ba ne, zai zo kuma a rasa yadda za a yi a kikikaka.
Yanzu a biya haka ne.
Yawwa, so wannan shine muke tsoro.
To muna godiya, Farfesa, saboda yanayin lokaci.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, Tattalin Arziki kuke saurara. Bari mu leƙa kasuwanninmu mu ga wani kasuwa muka.